Hello my friend, welcome to my channel Hausa Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking you get my video sometime. Kar ku manta ku yi mana sharing da comment ta yadda za ku dinga samun bidiyon mu akan
Allah ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, yau fa yau ma mun zo mun shigo yau, alhamdulillah. Yawwa. Daman dai kullum kun san muna faɗa, insha Allah kullum muna faɗi, muna faɗin da abin da aka yi, abin da dai aka tsara mana dai, abubuwan da aka so a samu ciki, aka so a samu ciki, ko ake ganin ma an samu ciki, ake ganin kamar biyan buƙatar wasu ne, ake ganin haka, ake ganin kamar biyan buƙatar wasu ne, ko za a biya ma wasu buƙata, kamar mutanen Cakir haka, wanda dai suke ganin lalle in suka aikata haka to biyan buƙatar su ne. Kuma lalle kamar ni yanzu aka gama da ni haka, lalle na ƙyale, ban yi magana komi, ban yi aiki na, ban nuna masu ba, shikenan ba wanda za ta taɓa gagarar wani nan gaba, abin da za ta hawa kenan. Ko an fahimta? Malam ma tambayar ka nake, ka taɓa zuwa Cakire?
Malam sallah Ina taɓa zuwa Cakire.
Ina ka zauna, wajen sa ka zauna Cakire?
Nan gidan mai gari inda ke sabon masallacin nan.
Ka zauna gidan yan banza kenan.
A ba zamana ne ba.
Ai.
Hanya ce ta kawo ni.
Kuna dangantaka da su?
Ba ni dangantaka komi.
To Allah ya Eh.
Hanya ta kawo ni. Na ina nan na to daga wani.
Akwai dangantaka da su?
Ba komi wallahi.
Ba abin da ta gama gari.
Kawai sai ta addini ne kawai.
Wani gari kake ga malam Mazu? Ko ba sai ka haɗa garin kore?
Eh, an gane kina Makka. An gane kina Makka.
Kun buɗe baki kun ce ni sai kun yi magani na, aka ce sai an yi magani na. To, ni abin da nake gani maganin mutum, kamar ka ce za ka yi maganin mutum, lalle za ka yi maganin mutum. To kyautatawa, ma'ana ka kyautata mutum, kamar mutum abin na kirki tsakanin ka da shi, kamar mutum abin na kirki, to wannan shine maganin mutum. Wannan kayi maganin mutum, ma'ana ka zuciya shi mutum ka kyautata mata, ko da ya tashi zai yin abin da ya ga dama, ko ɗan uwanka ko ɗan uwan wani, ko ma wani ne ya tashi zai ma wani abin da ya ga dama, to nake ganin kana da hilin magana. To ma'ana kyautatawa ita ke sa irin wannan abin kenan. Ka kyautata mutum haƙiƙa haƙiƙa, ko bayana kana iya ka yi hwariya da shi ma, kaga dai ai hwariya ba ta da kyau, to kana iya ka yi irin wanda ake cewa bugun gaba da shi, ka bugi gaba da wani yana nan bayanan ka ce kayan niyya ga abin da za a yi dangance da shi, kuma ya zo kuma ya lamunce ka ba dan komai saboda kyauta, saboda zuciya shi ka taɓa gyara mata ya ji daɗi, to shi ke kawo haka nan. Amma yanzu kamar ku da kuke ganin ku mutanen Cakir da kuke ganin a lalle da yanzu ba da kuka iya, kamar ni dai yanzu magana dai ta riga ta ƙare, abu dai wanda ya sulhu tsakanin da ku, ku tabbatar babu. Da annabi kenan abin da za ka gani kuma menene ya kamata ku yi, ko ta halin ƙaƙa, ko ta halin ƙaƙa, kuna son wannan abin a danne shi, a kawo wancan, a kawo wancan, a kawo wancan, a yamutsa, a juya shi, a juya, sai a rasa wanda za a tasan ma, shi kenan. Ai na sani duka gaba ɗaya menene. Ma'ana ne kanku ku gaba ɗaya, ku duka ɗin ma dole kanku ba gama ne yake ba. Kamar yanzu ne ake son a gama kai dangance da ni, a gama kai duk dangance da ni za a gama kai. In aka gama kai dangance da ni sai a yi nasara. In aka yi nasara to menene kenan? To in aka yi nasara dangance da ni to shi kenan labarin da ke da kwai kenan, ka gani sai a koma daga baya an tare kenan kai na kenan, ko a ce ai nasara kenan an taru. In an tare kenan ai nasara kenan, to daga baya sai a ce me ya kamata a yi, sai a koma ana hwariya. Har sakare ma sai ya nuna ai ga yadda aka yi aka yi nasara dangance da shi ma ya samu damar yi haka ne ko? To yanzu abin da za ka kallo yanzu ga shi ni na hito dangance da ku mutum ɗaya ko biyu ko uku su suka jawo wannan abin, amma ga ni gaba ɗaya ƙabila gaba ɗaya ni na rena ta, kuma abin da na ga dama ina faɗi. Kun ga abin da kuke yin zahi, na zagi wannan shege ɗan shege, kare ɗan iska, munafiki ɗan mai ba kwa jin daɗi. Kuma na koma na zagi wannan maƙin Allah kafiri kuffar wanda yake gaba ɗaya ma bai taɓa abin a zo a gani ba, abin ade da wannan mayi ɗan mai ya isa zuri, haka ne ko? To kamar ruwan duk da na taɓo su na sani duk ba ku jin daɗi, kamar menene ba ku jin daɗi, kuna son a kama a ce Cakir ko ta halin ƙaƙari dole dole mutum ƙarƙashin ku yake, ko kana so ko ba ka so a ce mutum ƙarƙashin ka yake, haka ne ko?
To kuma ni kuma sai na hito na ce wannan abin ba haka yake ba. Yawwa. To yanzu gashi sai a cire shakka, sai a cire shakka yanzu yadda za a hito mu wanga abun, zai za a hito mashi babu. Kuma ku fahimci abin da ke ba wanda suka kawo dalilin wannan abun, ba wanda suka kawo dalilin wannan abun, mutane ne guda biyu wanda aka shahi, akwai Garba, akwai Isa Gai, su ne suka kawo dalilin. Lalle mene ne suke so? Su suna son ko ta halin kaka zan ki haɗin ɗiyansu a ce su suka yi wannan irin wanga abubuwa. To yanzu gashi dai hakika dai komi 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 ya ƙare. Ko abin da kuke ganin kamar abin da kuke gani ku sa gaba, in kuka yi za a zauna lafiya, ko kuma kuka yi haka za ku kwantar da abin ya ƙi kwanta. Eh, abin da kuke ganin kuka sa gaba za ku kwantar da wannan abin ya ƙi kwanta. Yanzu yadda za ku yi ɗin, yadda za ku yi ni dai kun sani kullum huɗu nake, duk abin da mutum ya ce zai iya yi dangance da ni ba hana ne ba. Eh, ko wani kace za ka yi ni dangance da ni wallahi ba hana ka ba. Ko me za ka inda ya dangance da ni ne ka yi ka hana. Kuma ga sabon magana kenan. Duk wani mutum da aka sani inda ɗan cakire ne, inda babba ne na cakire ba yaro ba. Mutumin cakire babba. Babban mutum wanda ya tabbata shi ne duk dai wanda suka shahi maiya ne na cakire su ne maiya na cakire, sai babba yaro ba, maiya na cakire gaba ɗaya national cakire kenan babba. To duk wani babban da ke cakire uban shi ya daddaga mu wate. Duk babban na cakire. Aiki ya zo ga maiya. Duk wani babba da ya san a cakire yake ko uban shi ya daddaga mu wate, sai babba, ba magana yaro ke. Dan yaran kuna san wala duk matsorata ne kuka yawa. Ba wani yaro da kuka yawa wanda ke da wata fawa, wanda ke da wani ƙarfi ne aikin banza ne duka ƙarya ce. Dama kuna menene, kuna zolayan mutane ne wanda ba su sani ba, shikenan su zo su kusa muku waya ko da su samu wani aiki na sakarce ko na bakantaka mutum ya zo ɗauko. In dai da gaske ne da duk gashi abubuwa. Kuma ni duk ni gindaya su. Kuma wallahi abin da ya kamata wallahi cakire inda kuna son koyi abun a zuwa gani wallahi ya kamata a ɗauke mummunan mataki gare ni wallahi azimi. Kai inda zan samu ne ko inda kuna son kamar menene ku gubura ku ji daɗin zaman duniyar nan ku ji daɗi kamar menene ko kamar ai abin da kuka ɗauka jihar Maradi, wajen Maradi kenan ko? Wajen Maradi kenan, kamar wajen Maradi inda ake ganin masarautu naku ne, ku ne, komi naku ne. To bai kamata a ce a samu wani mutum kuma ba cikin ƙabila ku ba hito yana zagin ku, kuna yi kuna gani ku ƙyale shi, bai kamata haka nan ba. Kuma ni ne na hito na faɗa ga magana inda muke muna tare da ku can ɗin ma akwai ku, ko ina akwai ku, amma na san ƙarya ne. Kun ga kwai kun taɓa ganin wani tare da wani ko na hito na ce ko wani ya kama mana komi, kun taɓa ganin na ce? Ban taɓa ce haka nan. Amma wanga abun ku fahimci abin da ke da kwai, ni na yi niyya ne, wala na yi niyya ne da gangan ne duk abin da ka ce ba wai ba rashin hankali ne wallahi. Wannan abun in kana ganin wasa ko gaban wa kake yanzu ai ba gashi ba yanzu me ke daidai gani kuna ganin yanzu kamar menene, kuna ganin kamar da yawa ne kuka haɗu dai wannan abun za ku yi tasiri kan shi. To abin da za ka kallo yanzu gashi dan ku tabbatar menene ke ko me za ka dogara ga Allah shine gaskiya al'amari. Yanzu gashi abin da za ka kallo ku dibi yanzu abin da shigo cikin ƙasan ma gaba ɗaya. Wanda suke ganin su ke da mulki, mulki ke gare su, suna ganin su ke daidai su yi ba wani ke daidai ba, ga abubuwan da suke kasancewa gare su dai kuna gani komai yana kasancewa gare su. To kuma me ne ke so? To don haka ne inci duk mutum da ce yana son ya samu inci ya wala ya abin da ya ga dama. In ka ce kana son wannan freedom ka samu abin da ya ga dama ko, to wallahi sai ka wahala. Yanzu gashi yanzu wa ke da magana da ni? Wanda ke da magana ni hito ya magana da ni. To dan ni ina da inci ne, inci na yayi over over 100% ne, miliyan kai. Inci ni nawa ina da inci miliyan ne, ina da freedom ne yayi yawa over gare. Yanzu gashi ba wanda ke magana ni sai Allah. Kuma akwai shi mutum ya hito ya faɗi. Kamar kun samu matsala ne a cikin cakire, akwai wani mutum wanda ake kiran shi wake sunan shi aka taɓa shi ana ce mashi Buzo. Gabacin gidan ɗan Musa yake mutum nan, yana gabacin gidan ɗan Musa gab. Ya taɓa auren wata mace wadda ake ce mata Zuwaira. Wannan macen da aura Zuwaira shege ɗan shege a kafir mana kufarin munafiki makin Allah ɗan akuya ɗan maimai Ibrahim ɗan maimai ɗan akuya. Shi ya dalilin aka kashe wannan auren, aka aura ma yan jari ɗan ƙanwar shi yan jari aka aura ma. Yanzu haka mata tana nan ba caka tana aure ana ce mata Zuwaira.
Kuma yanzu zaka wajen jari akwai ɗanta wanda ake ce masa Idi suna yana nan gare shi, ba wanda ke dalilin kuran mutum na gaba ɗaya bar garin kenan gaba ɗaya kuka sai mai gona kai kuka mi gaba ɗaya kuka bar hirar da ake kai ni yanzu ba zan ce ma ga inda yake ba. To ku abin da kuka ɗauka duk irin wanga abubuwan da kuka ɗauko kowa haka za ku mai kurina shi, kowa haka za ku bi zan ta wani abun da mu wuce wannan. Tunda dai gashi yanzu gaba ɗaya duk inda muke mun hana ku shiga. Ko in mutum na gardama ni ba na ka zo inda nake. Wallahi na gani inda ku taddu uban dan mame zo nake, wallahi na ba kai shi. Balle dan mame, balle ma ni kika nake wani ba ko magana shi ba. Dole sai dai ku yi haƙuri ku tsace inda kuke. Ai ku tunanin ku yawan ku zai ceton ku, kuma yawan ku ba za ceton ku ba. Kuma da kuke ganin wayan ga kafirai da kuka kawo ko wasu ƴan tsauni ko mi su hankali ba su ma san abin da suke ba. Ka fahimci abin da ke da ku. Kai ba na kirki ba, kakanka ba na kirki ba, ubanka ba na kirki ba, balle kai ka haɗin kirki. Abin da za ta kai a taƙaice dai wallahi rayuwar dabbobi za ta da rayuwar ƴan tsauni kenan. Mene ke duk abin da yake gaba ɗaya baka san yadda abu yake ba, kawai ka ga a lalle kai kana son ka yi wani bai shiga gaban wani. Kuma ni ka iya gane ba ni tunanin wannan wajen akwai mutum da yake cewa ni waje ne ce da miji ne, wala ƙarya ce. Ba ka da abin da za ka yi zana miji. Kuma in kana son ka zama na kirki ko ka kiyaye zina. Kai in ya kasance kai ba macin amana ne wallahi sai ka zauna duniya lahiya, kuma za ka rabu da kowa lahiya. Ka fahimci abin da ke kuma ka fahimci wanga abin. Akwai abubuwan da ke da kwai gaskiya dan yaro bai isa yi shi. Dan yaro ma'ana dan yaro menene ke gaba ka wani abu sai dan tsohi. Billahi la ilaha illa in dai kasance ka dan yaro ƙarya ne wani abu ka saka ba, kuma kowa ya sani, kowa ya sani. Tunda ni ba ɗauko maganar makera yanzu wane ne za ta ce ko daidai da shekaru na ko kuma ya ce yana da magana ni ko wanda ke da magana ya to hudi. To da haka nan mutanen cakira duk kafirai ne, ba wasu mutanen kirki ba ne ba. Kakkawe tunanin ka ce wai wanga dan uwa ni ba ruwa da wani dan uwa, dan ni ban san bambanci ba. In kai ke da wani bambanci ka je kai bambanci, amma ni ban san bambanci ba kuma ba na da shi. Kuma dalili kenan, kuma kullum hudi nake, kullum hudi nake, ni ba zan bari ba. In mutum yana ganin zan bari to kuma sai zo tilasta samu in bari din, ba za ni bari ba. Kuma abin da ke da ba ya magana wani boka tun daga malami, in kai in kana ganin wasa ne ka tai sama ta bakwai wajen malaman na ka sani can ka je kauɗi dangance, ni ba za ni bari ba. Duk wanda ke takira uban shi yana kan uwa tai, dan mami yana kan uwa tai, kuna ji ko? Yan kuma ga uban da yan kuma uban uban su ya daddaga mu uwa tai. Isa Zure uban shi ya matsa mu uwa tai. Wannan kullum zan faɗi wannan abu. Kuma wannan kamar ka ganewa kamar menene ko hili ne muka samu. In abin da na ga dama kan gobara in aza in aje shi, wanda sai ce ni ba hana ka ne ba, idan ku sun yi karatu sai kun ba hana ne ka zo ka yi, ba hana ba. Na sani, na san ƙarya ce duk abin da za ka ɗauka mazanaci ba abin da ya sayi cikin duniya ƙarya ne. Bai yiwa ka zo ka aje mace ɗaya biyu uku huɗu ka koma ka ce namiji ne, ka san wanda za ka faɗi wurin su. Yawwa, kuma mu kullum muna tare ƙarƙashin ruhun Allah muke, ba wai ƙarƙashin ruhun wani shege ɗan iska munafiki kafiri la, ƙarƙashin ruhun Allah muke. Assalamu alaikum.